Ana so a lalace. Akwai wata anguwa da 'yan Tijjaniya sun gina masallaci, kullum ba abun da kake ji sai Allah Allah. Yanzu yara ƙanana na anguwan, duk yaro yana tafiya akan hanya sai ka ji shi yana Allah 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 Allah. Shi ba Qur'ani yake karantawa ba, shi ba hadisi ake koya musu ba, shi ba kuma banda Allah Allah ne yana yawo a hanya, bai san komai ba. Kaga akwai hatsari a ciki. Ɗaya. Na biyu.
Don haka har yanzu ina nan akan bakana, dukkan wanda ya zikiri ce Allah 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 bai yi zikiri ba. Domin Allah me? Dan ka ce Allah Allah baka yabe shi ba, baka kushe shi ba. Me kai kenan? Allah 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 Allah. To me kenan? Baka ce komai ba. Amma Allahu akbar kaga mubtada wal khabar kenan. Allahu din mubtada lafzul jalala, akbar kuma ya zo me kenan? Kaga wannan yabo ne. Ina fata an fahimta. La ilaha illallah nafyun wa isbat. Ka kore dukkan ilahiyya daga kowa, ka tabbatar da ita ga Allah shi kadai ɗaya ɗayansa. Subhanallah, ka tabbatar masa da tsarki, tsarki kuma shine dukkan kamala da kore masa dukkan wani datti. Wannan shine zikiri. Amma duk mutumin da ya ce Allah Allah kadai bai zikiri ba.
In sun isa su fassara hadisin nan da yake cewa cikin Muslim, la yaq'udu qaumun yadhkuruna Allah tabaraka wa ta'ala illa haffatuhum almala'ika wa ghashiyatuhum ar-rahma wa nazalat alaihim as-sakina wa dhakarahum Allah fi man inda. In sun isa su fassara hadisin nan da yake cewa la taqumu sa'a hatta la yuqala fil ardi Allah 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 Allah. Har cewa ma suke yi ba zikiri ba ko? Har cewa ma suke yi ba zikiri ba ne, cewa Allah Allah ba zikiri ba ne ko? To in sun isa su fassara hadisin nan, la taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allahu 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 Allahu, ko su fassara hadisin nan na Muslim da cewa da yake cewa la taqumu sa'atu ala ahadin yaqulu Allahu Allahu Allahu, ba zikiri ba ne ko? To a fassara wannan hadisi, hadisai fiye da dubunnai a cikin Bukhari da Muslim, ɗin Izala bai isa ya fassara su, bai isa ba. To ba za ka tambaya ba me yasa ba za ka fassara ba? Ba za ka tambaye shi ba? Shikenan fa, shin sunnar ma'aiki ce yake bi ko? To ka kai mishi wayannan hadisan ka ce shi kai iya kawai abin da kake so ya fassara maka abin da ma'aiki ya faɗa kawai. Wallahi sai ka ga kame kame. To me yake? Tunda ya ce sunna yake bi, me yake? Ya fassara mana. Ɗan iska yaudaran mutane yake yi. Ɗan iska ne fa, mai yaudara ne, amma ba ku san su ba za su yaudare ku sosai. Mu mun san. Yanzu ɗan izalan ya ce mun ina ni yana bin sunnan ma'aiki. Wallahi abin da zai raba ni da shi shine kawai zan ɗauko masa wani hadisi daga cikin Bukhari in ce ya karanta. Ɗan sunna ka karanta mun sunnan na ɗin ji. Za a ga rigima a nan. Ta ina laifin kai ɗan sunna ka karanta sunna? Eh? Magaryata ne, amma ba za ku sani ba, za mu kuma gaya muku. To ta ina suka bi sunnar? Ta akida? To muna da littafin su, Sharhu Hadisi Imran, za mu ajiye littafin mu san akidar ku da akidar ma'aiki, akidar ku da akidar sahabbai, akidar ku da akidar tabi'ai, akidar ku da akidar atba'i tabi'in, ina suka haɗu? In kun isa. Yanzu zan yi maganan nan fa, kuma gobe ko jibi ko gata sai ku samu wayansu suna shashasha shashashu, za ku same su suna yawan surutai zage-zage, amma dai taba matsalan nan ba su yi sa ba. Ni kuma wannan ba shine damuwana ba, damuwana shine ina Sharhu Hadisi Imran, zo ka kare. Kace kai musulmi ne, eh, to ga littafin nan, zo ka kare. Ka yadda malamin nan musulmi ne? Ka yadda kana bin shi? To ka zo ka kare akidan nan. Shine kawai rigima kawai a nan za ta kare. Amma ku yaudari mutane da cewa muna bin sunna, ƙarya kuke yi. Kai littattafansu akwai ma, kai ba ma hadisan ma'aiki ba fa, har a cikin littattafan da Littattafan malaman da su suka yadda akwai littattafan da in mun ajiye a gaban su sai zuciyarsu ya abin nan. Wallahi za su samu faɗin gaba a lokacin da suka ga littattafan nan mun ajiye a gabansu. Yanzu Miftahu Dari Sa'ada, in na ajiye a gabansu, akwai abubuwa guda uku a ciki, abubuwa guda uku kawai. Ɗan Izala wallahi in ya ga wa'annan abubuwan, ko ya mallaki littafin nan ba zai yi shahawar ba, dan shi kafirci ne wa'annan abubuwan gaba ɗaya gurinsa. Akwai mas'alar wani malaminsu da suka yi magana da Allah lokacin yana ɗawafi, Allah ya masa magana, shi ma ya maimar Allah magana. Akwai shi